Danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa, mun gode.
Abu na biyu da ya kamata mu dinga tunawa, ka dinga tunawa, ke ma 'yar TikTok ki dinga tunawa. Waɗannan videos da kuke yi kuke sakewa, zai yiwu a yi ta playing ɗinsu bayan kina kwance a kabari. Waɗannan videos da kuke yi, kuna baƙaƙen asha, kuna rawa, kuna nuna tsiraicinku. Baiwar Allah, za a zo a saka wannan abun ana gani a lokacin kina kwance a kabari. Ba kya tsoron haka? Ba kya tsoron haka ya faru? Dole da ki yadda hakan gaskiya ne, tun da ke ma akwai waɗansu da suka mutu kina ganin videos ɗinsu na yawo. Yan fim nawa suka mutu, ga sunan videos ɗin suna yawo. Malamai nawa suka mutu, ga videos ɗin yana yawo. Wannan rawa da kike yi, za a zo a saka a gani kina rawan ko kina ɗuɗɗura ashar ko kina faɗin abin da kike faɗa bayan kin kwanta a kabari. Yanzu hakan ba za ki yi tunani a kai ba? Yanzu hakan ba za ku yi tunani a kai ba? Kar ki bar baya da ƙura, kar ki bar baya da ƙura. Allah a ƙur'ani ya ce, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum.
ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta, mu ɗin nan, Allah ya ce mu za mu rayas da matattu, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sannan za mu rubuce duk abin da suka gabatar na ayyukansu a duniya, wa atharahum, da abin da suka yi wadda yake gudana bayan sun mutu na alkhairi ko sharri. Allah ya ce duka za mu ajiye shi. Inna nahnu nuhyil mauta, Allah ya ce mu muke rayas da matattu, wa naktubu ma qaddamu, kuma za mu rubuce duk abin da bawa ya gabatar, duk aikin da kai a duniya, Allah ce za mu rubuta mu ajiye. Sai ce wa atharahum, da kuma abin da kai wanda yake gudana a bayanka na alkhairi ko sharri, Allah ce shi ma da mu ajiye maka. Yanzu baki tsoro a ajiye miki waɗannan videos? Ana sa su, ana rubuta miki zunubinsu a cikin kabari.